Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na biyu, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Idan dai ba ku manta ba, shirin da ya gabata kun ji cewa mun balla faro inda hankalinsa ya ƙara dugunzuma, ya tuna cewa shi ma fa yanzu ba shi da kowa face mulkinsa da dukiyarsa da ya baro a birnin Ƙofa. Nan take ya sake tunowa cewa yau fa saura kwanaki 40 ya yaƙi da sarkin Nurwas na birnin Zarb, kuma gashi a ƙasar. To wai shin za a yi wannan yaƙi kuwa ko ba za a yi shi ba? Idan aka yi yaƙin, su waye za su samu nasara? Nan muka dakata a wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Shin wannan halifa nasa wanda Boka Muzaffar ya yi zai iya kare birnin daga sharrin sarkin Nurbas da kuma dakarunsa? Shin da gaske idan ba su samu nasara ba a bisa abin da suka fito nema, shi da Boka Muzaffar, ɗansa Shaddad zai girma ya zama babban maƙiyinsa kuma ya kashe shi? Sarki Lafaru yana cikin wannan tunani ne Gimbiya Rahila da mahaifinta suka zo kansa suka tsaya. Cikin hanzari Boka Muzaffar da Sarki Lafaru suka miƙe tsaye suka fuskance su. Sarkin ya dubi Boka Muzaffar ya ce, ya kai wannan sadauki mai jaruntaka al'adabi, ka yi sani cewa ni ban kasance boka ba, don haka ban san irin aikin da ‘'yata za ta yi muku ba. Amma da ganin fuskokinku ba ku yi kama da maƙaryata ba, kuma ba za ku kasance masu ƙin cika alkawari ba. Abu ɗaya nake zargi a kanku, bai wuce rashin adalci ba ga dukkan wanda ke ƙarƙashin ku, kuma za ku iya yin komai domin buƙatar ku ta biya. Ni dai yanzu ga ‘'yata na danƙa ta amana a hannunku, ba na buƙatar na ji abin da za ku yi da ita, amma ina son ku kasance masu riƙe alƙawari, ku dawo min da ita lafiya kamar yadda kuka yi alƙawari da farko. Idan ku kuka ci amana ta, to lallai amana za ta ci ku. Ko da gama faɗin haka sai sarkin ya sake rungume Gimbiya Rahila, kankame ta ƙirjinsa, ya fashe da matsanancin kuka. Ita ma ta kama kukan. Da ƙyar suka saki juna, sannan suka yi bankwana. Sarki da dakarunsa suka juya suka nufi cikin garin nasu. Sarki na wagen Gimbiya Rahila na zubar da hawaye, ita ma haka. Suna ɗaga juna hannu har suka ƙule. Ba tare da ɓata lokaci ba Boka Muzaffar da Sarki Lafar da Gimbiya Rahila suka fito daga cikin wannan birni, inda suka iske aljani Marhabul Zaurus a zaune yana jiransu. Nan take duk su ukun suka hau kan aljani Marhabul Zaurus suka zauna, shi ko sai buɗe fuka-fukansa ya sama ya luluka a cikin gajimare, sannan ya tsaya cak a cikin iska. Ko daga nan haka sai Boka Muzaffar ya daka masa tsaye ce, me kake nufi da zaka tsayar da mu cak a sararin samaniya? Cikin razana aljani Marhabul Zaurus ya rusuna ya ce, ya shugabana, ai baka gaya ma yadda za mu je ba ne, umarninka nake jira na ji. Da jin haka sai Boka Muzaffar ya ajiye zuciya sannan ya ce, yanzu mun hau mataki na farko a cikin wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu. Saura mataki na biyu, wanda shine tafiya ya zuwa ɗauko abokan tafiyanmu. Ya kai Marhabul Zaurus, na umarce ka da ka kai mu birnin Misra domin mu sadar da Sarauki Haiman. Kafin Boka Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tun aljani Marhabul Zaurus ya dubi ɓangaren kudu ya falfala da matsanancin gudu a cikin gajimare tamkar tauraruwa mai wutsiya. Tunda aka fara wannan tafiya, hira ta ɓarke tsakanin Boka Muzaffar da Sarki Lafaru. Ita kwa Gimbiya Rahila sai ta shiru kawai ta gida kamar tana barci, idanunta a lumshe, bata tanka musu ba. Sarki Lafaru ne ya fara yin gyaran murya, ya dubi Boka Muzaffar ya bushe da dariya. Al'amarin da ya ɓoye Boka Muzaffar mamaki da haushi kenan, ya dube shi a fusace ya ce, menene dalilin wannan dariyar taka? Sarki Lafaru ya haɗe rai sannan ya ce, gani ne ni da kai duk mun kai shekaru 40 a duniya, amma har yanzu ba mu da kwanciyar hankali. Sannan muna da buri mai tsauri a cikin zukatanmu. Kamata ya a ce a yanzu muna cikin rayuwar farin ciki da nutsuwa tare da iyalanmu. Da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya murmushe ce, ai shi rai da kake ganin sa baya rabuwa da buri. Daga lokacin da mutum ya aure, babu abin da zai fara tunani sai haihuwa. Idan ya samu haihuwar, sai kuma ya fara tunanin ya tara dukiyar da zai bai wa ɗansa. Idan tafiya ta tafiya aka tara abin duniya ya taru sosai, sai a fara hangen mulki. Idan mulki ya samu, sai kuma a fara neman ɗaukaka.
A lokacin da ɗaukakar ta samu, za ka ga tsufa ya fara zuwa. To a sannan ne lafiya za ta yi ƙaranci, da haka sai mutum ya kasance kullum a cikin neman lafiyar. Wani har ya mutu ba zai samu lafiyar ba, wani kuma sai ka ga yau da lafiyar gobe babu. Haka dai rayuwa za ta ƙare, amma buri bai ƙare ba, walau yaro, matashi ko tsoho. Ko da Boka Muzaffar ya zo na jawabinsa, sai Gimbiya Rahila ta carab ta tara numfashinsa ta ce, wannan abu mutum zai iya sarrafa zuciyarsa ga barin kwaɗayin burika? Boka Muzaffar ya ce babu abin da mutum zai iya yi ya kore burika daga zuciyarsa face ya ɗauki haƙuri kuma ya riƙe gaskiya da amana. Idan har ya haka, samu da rashi ba za su dame shi ba. Rahila ta murmushi ta ce, inda kun yi aiki da wannan abin da ka faɗi yanzu, da ba za ku raba ni da mahaifina ba domin ku je ku bayar da ni ga aljani Muraful Dawus na maye masa gurbin masoyiyarsa Gimbiya Rashmin. Ko da jin wannan batu sai Sarki Lafara da Boka Muzaffar suka zazzaro idanunsu cikin tsananin mamaki, suka kasa cewa komai. Tsawon 'yan daƙiƙu su duka sun yi shiru. Daga can sai Boka Muzaffar ya ajiye zuciya ya ce, ya ke Gimbiya Rahila, ya aka kika san wannan al'amari namu alhalin ke ki kasance matsafiya ba? Haka shi ma mahaifinki bai kasance matsafi ba. Rahila ta girgiza kanta cikin alamun takaici sannan ta ce, ashe ba ku yi mamaki na ba a lokacin da na bayyana tsilum a gaban ku, sa'ad da kai da mahaifina za ku kaure da yaƙi? A cikin ku babu wanda ya ga ta inda na fito, kawai kun ganni ne tsilum a tsakiyar ku. To ka sani cewa ba na tsafi, amma ina mu'amala da matsafa, kuma suna sanar da ni duk irin abin da zai faru gare ni a yanzu ko a nan gaba, kuma suna ba ni taimako. Inda ban san abin da zai faru ba a gare ni a cikin wannan muguwar tafiya da za mu yi, da ba zan biyo ku ba. Ku sani cewa a cikin wannan tafiya da za mu yi, za mu sha baƙar wahala wacce za mu gwammace mutuwa da rayuwa. Amma a ƙarshe wasu daga cikinmu burinsu zai cika, wasu kuwa za su samu nakasa wacce za su mutu da ita a jikinsu, wasu kuma gaba ɗaya za su rasa rayuwarsu. Ina mai shawartar ku da kada ku yi min tambaya bisa bayanin da ne muku yanzu, domin ko za ku kashe ni ba zan iya amsa muku tambayar ba. Daga yanzu ba zan sake cewa uffan ba har sai mun isa waɗannan mugayen dazuzzuka guda biyar waɗanda sai mun ratsa ta cikinsu sannan za mu isa kogon Dar Liksina. Lalle a can ne za ku sake tsinkewa da al'amarina. Abu na ƙarshe da zan gaya muku yanzu shine, kun yi babban kuskure da kuke tunani na a matsayina na bil'adama zan iya maye gurbin aljana. Ai kama da wani bata wani. Ina mai shawartar ku da ku sauya tunani da shawara bisa magana ɗaya wacce za ku ji wa aljani Muraful da da ita har ya amince ya biya muku buƙatar ku. Idan kuma kun kasa tunanin abin da zai fishe ku, ni ina da dabara wacce dole ne aljani Muraful da ya bi umarnin ku, amma ba zan furta muku ita ba face kun ɗauki alkawari cewa ni ma za ku biya min wata buƙata ta wata musamman. Ku sani cewa kuna da isasshen lokaci ne yin tunani da shawara daga yanzu har zuwa sa'ad da za mu isa bakin kogon Darul Iksina. Ko da gama wannan bayani sai Gimbiya Rahila ta sake kishin gida ta kama barci cikin kwanciyar hankali, tamkar a cikin turakarta take. Boka Muzaffar da Sarki Lafaru kuwa sai suka sunkuyar da kawunan su ƙasa, suka faɗa kogin tunani saboda tsananin mamakin al'amuran da suka ji daga bakin Gimbiya Rahila. A daidai wannan lokaci ne suka fuskanci cewa aljani Marhabul Zauros na sakowa ƙasa ne. Ko da suka leƙo ƙasa sai suka ga ashe sun iso birnin Misra. Nan take Marhabul Zauros ya durfafi wani ƙaton ƙayataccen gida mai girman gaske irin na saraka, ya sauka a tsakiyar farfajiyar gidan a cikin wani tafkeken lambu wanda ke cike da furanni iri-iri masu daɗin ƙamshi. Sannan kuma a wani ɓangaren kayan marmari ne kala-kala kamar su inabi, ɓaure, fasa dabar da sauransu. Tsuntsaye kuwa ga su nan birjik kyawawa iri-iri, wani kalan ma mutum bai taɓa ganinsa ba. Nan take Sarki Lafaro da Gimbiya Rahila suka kamu da matuƙar sha'awar wannan gida domin ya cika aljannar duniya. Da sauka aljani Marhabul Zaurus a cikin wannan ƙawataccen lambu, sai Boka Muzaffar ya sauka da kansa da sauri, sannan ya fito Gimbiya Rahila da Sarki Lafaro da hannu yana mai musu nuni da su biyo shi a baya.
Ba tare da gardama komai ba kuwa su ma suka sauka daga kan aljani Marhabul Zaurus, suka bi bayan Boka Muzaffar da sauri. Boka Muzaffar ya ta kutsawa ta cikin hanyoyi daban-daban a cikin lambun, kamar tafiyar ba za ta ƙare ba, har suka iso bakin wani ƙaton ɗaki. Tun kafin su iso kusa da ɗakin sai suka hango wata tsaleliyar budurwa mai tsananin kyawu na ban al'ajabi. Ta fito daga cikin wani ɗaki tana dogara wata sandar zinare a hannunta. Kallo ɗaya Gimbiya Rahila ta wa budurwar ta san cewa ta isa kwatance a fagen kyawu, domin ta san cewa dole ne ta ruɗe maza. Budurwar na sanye da wata doguwar riga launin ruwan kwai ta siliki, wadda aka yi wa ado da zanen furanni na zaren zinare. Takalman da ke kafarta kuwa da lu'ili aka yi shi, shi ma launin ruwan kwai. Gashin kanta dogo ne, ya zuba har kan gwiwar kafafunta kamar zai share ƙasa, kuma ya kasance baƙi ƙirin sai sheƙi da walwali yake. Tana da daradaran idanuwa waɗanda idan ta dubi mutum da su sai ji kamar zai shiɗe saboda kyawunta. Hancinta dogo ne siriri, tamkar liƙa mata shi aka yi. Bakinta kwaɗan ƙanƙani ne kamar da alƙalami aka zana shi. Ƙirjinta a cike yake, cikinta a shafe kamar bata taɓa cin komai ba a duniya. Ƙugunta kuwa ƙirar kalangu ne ya fashe. Mazaunanta na da tudu sosai. Ƙafafunta sirara ne kuma tana da dogayen 'yan yatsu na hannu da ƙafa. Tana da dunduniya mai tudu kuma ƙafafun nata a miƙe suke samɓal, babu karkata ko kaɗan. Kaurin jikinta madaidaici ne, fatar jikinta kuwa idan ka latsa jini ne zai tsatsafo saboda haske, laushi da sheƙi. Kashi, duk kyawun wannan budurwa abu ɗaya ne ya tauye ta, ba komai ba ne illa makanta. A lokacin da budurwar ta tunkaro inda su Boka Muzaffar suke, Gimbiya Rahila ta gane cewa makauniya ce, saboda ganin yadda take laluban hanya da sanda hannunta. Tana zuwa dab da su Boka Muzaffar sai ta tsaya cak, kanta na kallon gefe ɗaya, ta yi murmushi sannan ta ce, "Lale marhaban da manyan baƙi masu daraja, ku zo mu ƙarasa wajen masoyina." Ko da jin wannan batu sai Sarki Lafaro da Rahila suka cika da tsananin mamaki na yadda aka yi ta sanda zuwansu da kuma yadda aka yi ta tsaya a daidai inda suke, alhalin bata gansu ba tunda ba ido ne da ita ba. Kamar budurwar ta san abin da Rahila da Lafari ke wasu wasi a zuciyarsu, sai ta ɗago kai cikin murmushi a karo na biyu ta ce, "Kada ku yi mamaki na bisa tsayawar da na dab da ku, domin na amfani da numfashi ne ba idanuna ba. Ko da mutum ko aljan ko dabba idan suna tsaye nesa da ni, ko da tazarar ta kai kamu 40, ina iya jiyo numfashinsu. Wannan ba tsafi ba ne, baiwa ce kuma da ita aka haife ni tun ina jaririya. Yadda aka yi kuwa na san da zuwan ku shine masoyina ne ya bincike a cikin hallar tsafin sai hango ku. Ku yi sani cewa yau ni da masoyina muna cikin farin ciki mara misaltuwa, saboda sanin cewa lokaci yayi da za mu cika burinmu, mu kawar da baƙin cikin da ya addabe mu tsawon shekara da shekaru." Ko da gama faɗin haka sai budurwar ta juya ta yi musu jagora har zuwa cikin wannan babban ɗaki. Da shigarsu cikin ɗakin sai Rahila da Sarki Lafaru suka zama cikakkun 'yan ƙauye saboda ganin irin kayan alatin da aka shirya ciki. Nan take Sarki Lafaru ya gane cewa fadarsa bata wuce akurki ba akan wannan, kuma kayan ƙawar da aka zuba a ɗakin za su iya sayan na fadarsa sau 100. Zaune akan wata kujera ta jauhari, Sadauki Hayaman ne. Kwangi da barori sun kewaye shi su ne masa hidima. Wasu fifita suke masa da mafici na gashin ɗawisu, wasu kuwa gyara masa kayan jikinsa suke. Wata kuyanga tsohuwa na tsaye a gefe ɗaya kawai sai kirari take masa tana cewa, "Hutawar ka lafiya sadauki mai kamar sarki, gaishe ka Abul Saifu, kai ne ka fi kowa iya sarrafa kai, Jangwarzo kake zakin da kai ne fasa taro na kowace irin runduna, komai yawan dandazo in dai ka zo kai za ka zama gwarzo." Da shigar su Sarki Lafaro sai Sadauki Hama ya miƙe tsaye cikin tsananin farin ciki ya ruga wajen Boka Muzaffar. Suka rungume juna sannan ya kama hannunsa ya kai shi har kan karagarsa suka zauna. Nan da nan kuyangi suka kawo su Sarki Lafara abinci da abin sha iri-iri na alfarma suka kintsa cikinsu.
A wannan lokaci duk bayan daƙiƙa 2 sai Gimbiya Rahila da Sarki Lafaru sun yi satar kallon Lumaira matar Sadauki Haiman saboda mamakin ganin irin tsananin kyawunta. Ko da Sarki Lafaru ya kwatanta kyawun Charles da na Lumaira, sai ga kamar fari da baki ne, wato Lumaira ta yi wa Charles fintinkau. Nan fa Sarki Lafaru ya shiga zancen zuciya na mai cewa, yanzu ban da rashin godiya irin na Sadauki Haiman, akan me zai damu cewa sai ya nemo wa Lumaira maganin wannan makanta tata? Dubi irin daular da yake ciki, sannan duk da cewa makauniya ce, ta fi masu idanun kyawu da ban sha'awa, ga ta bulbul kamar tsada. Ya za ya ina matsayinta ne da wani abu ya rinka zo samun zuciya a wannan duniya? Ita ma Gimbiya Rahila irin wannan tunani sakte a cikin zuciyarta, tamkar sun haɗa baki ita da Sarki Lafaru. Bayan an ci abinci an gyatse, sai Sadauki Haman ya dubi Boka Muzaffar ya ce, menene abin yi? Boka Muzaffar ya ce, ku muke jira ku gama shiri mu tafi. Da jin haka sai Haiman ya murmushi ya ce, ai mu yau kwanan mu 20 da gama shiryawa, dama ku muke jira kawai ku iso. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Haiman ya miƙe tsaye kama hannun Lumaira wacce ke zaune dab da shi, ya tashe ta tsaye suka nufi ƙofar fita. Cikin hanzari kuyangi suka ɗebo waɗansu jakunkuna guda biyu na guzuri suka bi su a baya. Sarki Lafaru, Boka Muzaffar da Gimbiya Rahila ba su tsaya ɓata lokaci ba sai suka bi bayan su. Gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa inda aka ba aljani Marhaban Zaurus, suka hau kansa suka zazzauna. Amma sai gashi kamar bai ɗauki komai ba saboda faɗin gadon bayansa da kuma girman halittar jikinsa. Nan take Boka Muzaffar ya duba aljani Marhaban Zaurus ya ce, maza ka kai mu gidan jaruma Shadira ta birnin Baitul Harwal. Kafin Boka Muzaffar ya gama rufe bakinsa, tun aljani Marhaban Zaurus ya buɗe fuka-fukansa ya luluka sama. Tafiyar sa'a 3 kacal aljani Marhaban Zaurus ya yi ya so birnin Baitul Harwal, ya sauka a ƙofar gidan jaruma Shadira. Cikin hanzari su duka suka sauka da kan aljani Marhaban Zaurus. Gaba ɗayansu sai suka yi curko-curko suka rasa abin da za su yi, domin ƙofar gidan a rufe take ɓam kuma babu masu gadi. Shi dai wannan gida na jaruma Shadira yana da girma sosai, har ma ya ninka gidan Sadauki Haiman sau biyu. Amma wani abin mamaki shine ko kaɗan ba a ƙawata gidan ba. Boka Muzaffar ya ƙarasa gaban ƙofar gidan ya ƙwanƙwasa har sau 3, bai ji an amsa ba kuma ba a buɗe ƙofar ba. Kawai sai ya amfani da ƙarfin sihirinsa domin ya buɗe ƙofar, amma sai ƙofar ta ƙi buɗuwa. Al'amarin da ya matuƙar baiwa dukkaninsu mamaki kenan. Ko daga nan haka sai Boka Muzaffar ya ja da bayan rugu a fusace, ya noshi ƙofar da dukkan ƙarfinsa kamar yadda ya wa ƙofar birnin su Gimbiya Rahila. Kawai sai ya ji kamar dutse ya nausa, ko motsi ƙofar ba ta yi ba. Shi ma Sadauki Haiman sai ya jarraba tasa sadaukantaka ya sari ƙofar da rantsatsiyar takobinsa. Take tartsatsin wuta ya tashi, amma ko ƙwarzanewa ƙofar ba ta ba. Ba zato ba tsammani sai suka ga wani yaro wanda bai fi shekara 9 ba ya bayyana a gabansa yana murmushi. Kawai sai yaron ya sa ɗan yatsansa guda ya tura ƙofar. Take ƙofar ta buɗe wanwar, yaron ya shige ciki yana mai ya fito su da hannu cewa su biyo shi a baya. Saboda tsananin mamakin yadda yaron ya iya buɗe ƙofar, sai dukkaninsu suka kasa shiga cikin gidan har sai da suka ji muryar jaruma Shadira tana mai ƙyalƙyala musu dariya, sannan suka shiga cikin gidan. Da shigarsu cikin farfajiyar gidan sai suka yi arba da jaruma Shadira a tsaye, ta rataye wata ƙatuwar baka a bayanta da wani ƙaton kwanson kibiyoyi wanda a cikinsa aƙalla akwai kibiyoyi 2000. Ko da Lumaira ta yi arba da Shadira sai ta kura mata idanu cikin tsananin mamaki. Su Sarki Lafaru kuwa ba su san sa'a da suka wangame baki ba suna al'ajabi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face ganin yadda Lumaira da Shadira suka yi kunnen doki a fagen kyawu. Komai na halittar jikinsu ya zo iri ɗaya. Abin da ya bambanta su kawai shine kamannin fuskokinsu. Amma komai iya kallon ƙurallen mutum da iya bambance al'amura bai isa ya tantance wacce tafi wata kyawu ba. Nan take kishi ya kama Shadira bisa ganin kyakkyawa kamar ta. Shi kuwa Sadauki Haiman da ya ga irin kyawun Shadira kuma ya ga cewa tana da idanu, bata kasance makauniya ba kamar matarsa Lumaira.
Sai ya ayyana a ransa cewa ina ma dai a ce duk matan nan biyu nawa ne, ai da babu sauran damuwa tare da ni a wannan duniya. Cikin ƙarfin hali Shadira ta taho wajen Boka Muzaffar ta ce, lale marhaban da abokin tafiya, ai na daɗe da gama kintsawa ina jiran ku, sai mu wuce ko? Boka Muzaffar ya murmushe ce, na san da haka ya ma aboce kibiya, ina fatan kin tanadi dukkanin guzurinki ko? Jaruma Shadira ta juya ta dubi ɗan uwanta Masanur cikin tsananin farin ciki, sannan ta buɗe hannayenta ta durƙusa bisa gwiwoyinta tana mai cewa, taho mu tafi ya kai ɗan uwana, lokacin yanke bakin cikin mu yayi. Ko da jin wannan batu sai Masanur ya rugo da gudu zuwa ga Shadira, ya faɗa kan ƙirjinta suka rungume juna. Ba tare da ɓata lokaci ba su ma suka ɗebi guzurinsu suka bi wannan tawaga aka wuce zuwa birnin Istin, gidan jarumi Imran bin Shuhairu. Da saukar su Boka Muzaffar a tsakiyar gidan Imran, sai suka iske shi a zaune a gaban mahaifiyarsa wacce ta kasance tsohuwa tukub. Yana bata abinci a baka da hannunsa saboda tsufa, da kyar ma take iya haɗe abincin. Wani lokacin ma sai ta furzo abincin waje ya ɓata Imran fuska, tamkar ta kasance jaririya. Amma ko damuwa Imran baya yi, sai dai ya goge fuskarsa, ita ma ya goge mata baki, sannan ya ci gaba da bata abincin. Duk da cewa jarumi Imran ya ga zuwan su Boka Muzaffar kuma ya yi murna da ganin su, amma bai saurare su ba sai da ya tabbatar da cewa mahaifiyarsa ta gama ƙoshi. Sannan ya ɗauke ta ya goya ta a bayansa, ya ɗauki wata kyakkyawar sanda da ke jingina a jikin bango, ya riƙe ya dubi Boka Muzaffar ya ce, lale marhaban ya kai wannan babban boka tare da abokan tafiya, ai sai mu wuce gaba ko? Domin ba da wani sauran shiri, na gama tafiya kawai nake sauraro. Nan take Boka Muzaffar ya miƙa jarumi Imran hannu cikin murmushi suka gaisa, ya ce, gaishe ka abocin kyautata mahaifiyarka, hakika kai abin jinjinawa ne, taho mu ƙara gaba. Ko da gama faɗin haka sai Boka Muzaffar ya juya ya nufi inda aljani Marhabu Zaurus ke jiran su, kowa kuma ya bi bayansa ɗo. Jarumi Imran ne na ƙarshe goye da mahaifiyarsa kwance, ta kasance a cikin ɗumbin farin ciki bisa ganin cewa ranar tafiya neman maganin larura ta tazo. Babban abin da ya ɗaure Shadira da Lumaira kai shine tunda aka shigo cikin gidan jarumi Imran ko kallon ɗaya daga cikinsu bai yi ba, balle tsananin kyawunsa ya burge shi. Kuma a koyaushe hankalinsa akan mahaifiyarsa yake. Ko tari ya ji ta yi sai ya tambaye ta ko tana da wata buƙata. Su kansu su Sadauki Haiman mamakin jarumi Imran suke a zuciyarsu, suna masu cewa shi ko wannan jarumi wanne irin mutum ne haka, wanda bai damu da komai ba a duniya face mahaifiyarsa, wacce ko kuda baya son ya ga ya sauka jikinta. Gashi kuma mahaifiyar tasa ta tsufa tukub, a koyaushe ma lokaci zai iya yin halinsa. Abin da ban sani ba shine jarumi Imran ya yi alkawari a zuciyarsa cewa har abada ba zai saurari aure ba, kuma ba zai nemi dukiya ko mulki ba, face ya ga mahaifiyarsa ta samu lafiya, ƙafafunta sun miƙe ta iya taka su. Idan ku bata samu lafiya ba har zuwa sa'ad da ajali ya riske ta, to shi ma har nasa ajalin ya zo ba zai nemi komai a duniya ba face abincin da zai ci don ya rayu. A kullum idan jarumi Imran ya dubi mahaifiyarsa ya ga yadda ƙafafunta suke a kanan naɗe, sai ya fashe da matsanancin kuka cikin matuƙar baƙin ciki, ba kuma zai daina ba sai ta rarrashe shi da kanta ta kwantar masa da hankali. Ba wani abu ne sa jarumi Imran yake matuƙar son mahaifiyarsa ba, illa cewa ta sha tsananin wuya a kansa tun daga lokacin da ta haife shi, kasancewarsa maraya domin ubansa ya mutu. To sai ta tafi da shi zuwa gidan mijinta ya zama agola. Shi kuma mijin nata yana da 'ya'ya maza guda shida, kuma duk sun girma jarumi Imran. Sai suka ɗauki ƙiyayyar duniya suka ɗora ta akan jarumi Imran, kuma kullum ba su da aikin yi face masa habaici akan mahaifiyarsa na kasasshiya ce. Suna cewa ta kawo musu baƙin talauci a gida, domin tunda ubansa ya auro ta ya shiga cikin halin rashi. A kullum sai 'ya'yan mijin mahaifiyar tasa sun yi masa dukan tsiya, kuma duk aikin wahala na gidan sai su ce shi zai yi. Mahaifiyar tasa ce take yin wannan aiki a cikin wannan hali da take ciki na nakasa.
Wani lokacin ma idan 'ya'yan mijin nata na dukansa, sai ta faɗa kansa ta rufe shi, ita kuma sai ta dukanta har sai ta suma. Haka rayuwarsu ta kasance har mijin nata ya rasu. A lokacin da 'ya'yan mijin suka sake tsanar Imran da mahaifiyarsa, ya zama na cewa ba su yadda an raba gadon ubansu da mahaifiyar Imran ba. Da ƙyar ma suka bar su suka zauna a cikin ɗakin kiwon dokin mai gida. Da yake a wannan lokaci Imran yana yaro ƙarami, ba zai iya yi wa kansa komai ba, balle ya wa mahaifiyar tasa. Ita take fita da jan cikin nan ta je ta aikata a makota, sannan ta samu musu abincin da za su ci, ita da ɗanta da kyar. Su ko waɗannan 'ya'yan mijin nata kullum suna bushasha a cikin abin da mahaifinsa ya bar musu gado, ko loma ɗaya ta abinci ba sa ba su. Sau bakwai 'ya'yan mijin suna yi wa Imran dukan tsiya, dukan kuma na kawo ƙa, su masa jina-jina. Wani lokacin ma sai su ɗauke shi su jefa shi cikin rijiya ko kogi don ya mutu, su cusa mahaifiyarsa baƙin cikin da zai zama sanadin ajalinta. Amma da yake jarumi Imran na da tsawon rai, bai mutu ba. Kuma a duk sa'ad da suka jefa shi a cikin rijiyar ko kogi, da yake mahaifiyar tasa ta iya ba, kuma a lokacin da take budurwa tana da 'yar jarumtaka, idan sun jefa shi, mahaifiyar tasa ce take zuwa da jan ciki ta faɗa cikin rijiyar ko kogin, ta lalubo shi ta fito da shi tana kuka, ta ci gaba da jinyarsa har ya samu lafiya. Lokacin da mahaifiyar Imran ta fuskanci cewa idan ta ci gaba da zama a gidan wannan marigayen miji nata, lallai wata rana 'ya'yansa za su samu nasara hallaka mata ɗa. Sai wata rana da dare ana tsala ruwan sama da walƙiya, suka saci jiki suka fice daga cikin gidan. Gashi mahaifiyar Imran ba ta da ƙafafu, da jan ciki take tafiya, kuma gashi ɗan ba zai iya ɗaukar ta ba. Saboda haka lokacin da ya ga tana jan ciki tana tafiya da kyar, kuma ruwa na dukanta, sai kama da tsananin tausayin ta ya fashe da kuka. A haka dai suka samu da ƙyar da su ɗin goshi suka yi nisa a cikin daji, suka shiga cikin wani kogon dutse suka fake. Nan take Boka Muzaffar ya miƙa jarumi Imran hannu, cikin murmushi suka gaisa, ya ce, "Gaishe ka abocin kyautata mahaifiyarka, hakika kai abin jinjinawa ne, taho mu ƙara gaba." Ko da gama faɗin haka sai Boka Muzaffar ya juya ya nufi inda aljani Marhabu Zaurus ke jiran su, kowa kuma ya bi bayansa ɗo. Jarumi Imran ne na ƙarshe goye da mahaifiyarsa kwance, ta kasance a cikin ɗumbin farin ciki bisa ganin cewa ranar tafiya neman maganin larura ta tazo. Babban abin da ya ɗaure Shadira da Lumaira kai shine tunda aka shigo cikin gidan jarumi Imran, ko kallon ɗaya daga cikinsu bai yi ba, balle tsananin kyawunsa ya burge shi. Kuma a koyaushe hankalinsa akan mahaifiyarsa yake. Ko tari ya ji tayi, sai ya tambaye ta ko tana da wata buƙata. Su kansu su Sadauki Haiman mamakin jarumi Imran suke a zuciyarsu, suna masu cewa, shi ko wannan jarumi wanda irin mutum ne haka, wanda bai damu da komai ba a duniya face mahaifiyarsa, wacce ko kuda baya son ya ga ya sauka jikinta? Gashi kuma mahaifiyar tasa ta tsufa tukub, a koyaushe ma lokaci zai iya yin halinsa. Abin da ban sani ba shine jarumi Imran ya yi alkawari a zuciyarsa cewa har abada ba zai saurari aure ba, kuma ba zai nemi dukiya ko mulki ba, face ya ga mahaifiyarsa ta samu lafiya, ƙafafunta sun miƙe, ta iya taka su. Idan ku bata samu lafiya ba har zuwa sa'ad da ajali ya riske ta, to shi ma har nasa ajalin ya zo, ba zai nemi komai a duniya ba face abincin da zai ci don ya rayu. A kullum idan jarumi Imran ya dubi mahaifiyarsa ya ga yadda ƙafafunta suke a kanannaɗe, sai ya fashe da matsanancin kuka cikin matuƙar baƙin ciki, ba kuma zai daina ba sai ta rarrashe shi da kanta ta kwantar masa da hankali. Ba wani abu ne sa jarumi Imran nake matuƙar son mahaifiyarsa ba, illa cewa ta sha tsananin wuya a kansa tun daga lokacin da ta haife shi, kasancewarsa maraya domin ubansa ya mutu. To sai ta tafi da shi zuwa gidan mijinta ya zama agola. Shi kuwa mijin nata yana da 'ya'ya maza guda shida, kuma duk sun girma jarumi Imran. Sai suka ɗauki ƙiyayyar duniya suka ɗora ta akan jarumi Imran, kuma kullum ba su da aikin yi face masa habaici akan mahaifiyarsa na kasasshiya ce. Suna cewa ta kawo musu baƙin talauci a gida, domin tun da ubansa ya auro ta ya shiga cikin halin rashi. A kullum sai 'ya'yan mijin mahaifiyar tasa sun yi masa dukan tsiya, kuma duk aikin wahala na gidan Sai su ce shi zai yi. Mahaifiyar tasu ce take yin wannan aiki a cikin wannan hali da take ciki na nakasa. Ga wani lokacin ma idan 'ya'yan mijin nata na dukansa, sai ta faɗa kansa ta rufe shi, ita kuma sai ta dukanta har sai ta suma. Haka rayuwarsu ta kasance har mijin nata ya rasu. A lokacin da 'ya'yan mijin suka sake tsanar Imran da mahaifiyarsa, ya zama na cewa ba su yadda an raba gadon ubansu da mahaifiyar Imran ba. Da ƙyar ma suka basu suka zauna a cikin ɗakin kiwon dokin mai gidan. Da yake a wannan lokaci Imran yana yaro ƙarami, ba zai iya yi wa kansa komai ba, balle ya wa mahaifiyar tasa. Ita take fita da jan cikin nan ta je ta aikata a makota, sannan ta samu musu abincin da za su ci, ita da ɗanta da kyar. So ko waɗannan 'ya'yan mijin nata kullum suna bishasha a cikin abin da mahaifinsa ya bar musu gado, ko loma ɗaya ta abinci ba sa ba su. Sau bakwai 'ya'yan mijin suna yi wa Imran dukan tsiya, dukan kuma na kawo ƙa, su yi masa jina-jina. Wani lokacin ma sai su ɗauke shi su jefa shi cikin rijiya ko kogi don ya mutu, su cusa mahaifiyarsa baƙin cikin da zai zama sanadin ajalinta. Amma da yake jarumi Imran na da tsawon rai, bai mutu ba. Kuma a duk sa'ad da suka jefa shi a cikin rijiyar ko kogi, da yake mahaifiyar tasa ta iya ba, kuma a lokacin da take budurwa tana da 'yar jarumtaka, idan sun jefa shi, mahaifiyar tasa ce take zuwa da jan ciki ta faɗa cikin rijiyar ko kogin, ta lalubo shi ta fito da shi tana kuka, ta ci gaba da jinyarsa har ya samu lafiya. Lokacin da mahaifiyar Imran ta fuskanci cewa idan ta ci gaba da zama a gidan wannan marigayen miji nata, lallai wata rana 'ya'yansa za su samu nasara hallaka mata ɗa. Sai wata rana da dare ana tsala ruwan sama da walƙiya, suka saci jiki suka fice daga cikin gidan. Gashi mahaifiyar Imran ba ta da ƙafafu, da jan ciki take tafiya, kuma gashi ɗan ba zai iya ɗaukar ta ba. Saboda haka lokacin da ya ga tana jan ciki tana tafiya da kyar, kuma ruwa na dukanta, sai kama da tsananin tausayin ta ya fashe da kuka. A haka dai suka samu da ƙyar da su ɗin goshi suka yi nisa a cikin daji, suka shiga cikin wani kogon dutse suka fake. Daga wannan rana suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan kogo. Ya zama da cewa mahaifiyar Imran ta rinka kula da rayuwarsa matuƙa, da jan ciki take zuwa farauta ta samo musu abincin da za su ci. Duk da cewa dajin da suke ciki akwai mugayen dabbobin daji da ƙwari kamar macizai, kunamai da sauransu. Duk abin da ta ga zai cutar da ɗanta, to fa sai inda ƙarfin ta ƙare. Akwai wata rana da wata kura mai fama da jin yunwa ta shigo cikin kogon da suke. A wannan lokaci Imran na kwance yana ta share bacci, bai ma san cewa kurar ta shigo ba. Ita kuwa mahaifiyarsa tana can cikin wani loko a kogon. Kai tsaye kurar ta nufi inda Imran ke kwance za ta cinye shi. Ko da mahaifiyar ta hango wannan kura ta nufi inda ɗanta yake, sai ta ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyarta. Cikin zafin nama ta dungura jikinta a ƙasa sau uku ta sha gaban kurar. Ai sai kurar ta faɗa kanta ta turmushe ta za ta halaka ta. Kacaniyar kura da mahaifiyar Imran ce ta sa Imran ɗin ya farka daga bacci. Ko da ya ga kura ta turmushe mahaifiyarsa ta ya galgala mata jiki, sai ya rusa ihu ya ɗauki ice ya nufi kurar. Wannan ihu da Imran ya yi ne ya sa kurar ta ɗaga mahaifiyarsa da sauri. Ko da ta gan shi riƙe da itace a hannu, sai ta fara ja da baya-baya har ta je bakin ƙofar kogon ta tsaya. Aka ci gaba da kallon kallo tsakaninta da Imran. Abin da ya ɗaure kurar kai shine yadda Imran ya kasa jin tsoronta har ya ɗauki ice zai yaƙe ta domin ya ceci rayuwar mahaifiyarsa. Alhalin shi ƙarami ne, ba zai iya cutar da kurar ba. Gashi dai kura a yunwace take matuƙa, tana ta dalalar da yawo, kuma ga ƙanshin jini a jikin mahaifiyar Imran wacce take kwance magashin, kuma ba za ta iya kare kanta da komai ba tana ji. Wani iko na Allah, sai kurar nan ta kasa sake afka mahaifiyar Imran. Kawai sai ta juya ta fice daga cikin kogon. A sannan ne Imran ya ruga zuwa kan mahaifiyar tasa ya fashe da kuka a lokacin da take numfashi sama-sama kamar za ta mutu sakamakon jinin da ke zuba a sassan jikinta. Imran ya ɗimauce ya rasa irin agajin da zai baiwa mahaifiyarsa. Da kyar mahaifiyar tasa ta iya buɗe baki ta gaya masa yadda zai ceci rayuwarta. Ta gaya masa cewa ya je ya tsinko wani ganye ya daka shi ya shafa mata akan raunin jikinta. Nan take kuwa ya cika wannan umarni.
Yana shafa mata ganyen, jini ya daina zuba a jikinta. Sai da Imran ya kwana 40 yana jiyan mahaifiyarsa a cikin wannan kogo. Da baki ta rinka koya masa yadda zai je ya samo musu abinci. Wannan ice wanda ya kori kuran nan da shi, shine ya zama makaminsa a dajin, ya rinka buge ƙananan dabbobi suna mutuwa, sai kuma ya ja su da ƙyar ya kai cikin kogon da suke a matsayin abincin da za su ci. Daga sannan ne zuciyarsa ta bushe, ta ƙeƙashe ga barin jin tsoron komai a dajin. Kuma kullum sai ya ɗauki wannan itace yana ta sarrafa shi kamar yana sarrafa takobi don koya kansa yaƙi. An ce sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba je ba. Haka dai Imran da mahaifiyarsa suka ci gaba da rayuwa a cikin wannan daji har ya girma ya zama gagarumin sadauki kuma jarumi mai ban al'ajabi. Ya zama na cewa inda yana riƙe da sanda, komai yawan mugayen dabbobin dajin sai ya tarwatsa su, ya kashe na kashewa, wasu kuma su gudu. Kai sai da ta kai cewa gaba ɗayan mugayen dabbobin dajin suna tsoron Imran. Bisa dole suka yi hijira su da 'ya'yansu suka bar inda yake. A wannan lokaci ne mafarautan da ke shigowa dajin suka ankarar da Imran har suka kai labarinsa wajen sarki. Musamman sarki ya taka da ƙafarsa ya je ziyarci Imran da mahaifiyarsa. Ya yi matuƙar mamakin yadda suka rayu a cikin wannan mugun daji mai mugayen dabbobi. A dalilin haka ne sarki ya shawarci Imran akan ya zamo ɗaya daga cikin dakarun yaƙinsa. Idan har ya amince da hakan, zai ba su gida a cikin gari gami da dukiya mai tarin yawa. Cikin farin ciki Imran da mahaifiyarsa suka karɓi wannan tayi, suka bar cikin daji suka koma cikin gari suna masu fuskantar sabuwar rayuwa. Yaƙin farko da jarumi Imran ya fita ya nuna matuƙar jarumtaka ta ban al'ajabi wacce ba a taɓa yin kamata ba a tarihin nahiyar gaba ɗaya. Domin shi kaɗai ya yaƙi dakaru 70,000 da sanda ba da takobi ba, ya kashe fiye da rabinsu, sauran kuwa suka tsere. Tun daga wannan rana sarkin ya ɗaukaki Imran a fadarsa kuma ya ba shi sarautar sarkin yaƙinsa. Ya zama na cewa sun samu daula mai yawa. Wata rana shi da mahaifiyarsa suna zaune, sai kawai ya ga takura masa idanu, hawa yana zuba daga idanunta. Nan take hankalinsa ya tashi ya ce, "Ya ke ummata, ina dalilin zubar da wannan hawaye naki?" Ko da jin wannan tambaya sai ta ajiyar zuciya ta ce, "Ya kai ɗana, kai sani cewa ba komai ba ne yasa na zubar da hawaye ba, illa tsananin takaicin zuwan ranar da kai aure. Ba ni da ikon da zan miƙe da ƙafafuna na taka rawa don taya ka farin ciki. Haka kuma gashi tsufa ya riske ni, abu ne mawuyaci ma na ga ranar aurenka." Ko da jin wannan batu sai Imran ya fashe da kuka, sannan ya rungume mahaifiyarsa a ƙirjinsa yana mai cewa, "Ya ke ummi na, lalle ba za ki mutu ba sai kin ga aure na. Kuma duk inda zan tafi neman magani bisa wannan larura taki, sai na nemo shi kin warke." Da jin wannan batu sai tausayin Imran ya kama ta, tace, "Kada ka wahalar da kanka ya ɗana, domin mahaifinka ma akan neman magani na ya rasa rayuwarsa. Bokaye sun tabbatar da cewa ba zan taɓa warkewa ba face na wanke ƙafafuna da ruwan albarka na cikin kogon Darul Iksina. Daga nan zuwa kogon Darul Iksina tafiya ce ta shekara da shekaru, kuma akwai mugayen dazuzzuka har guda biyar kafin a isa kogon Darul Iksina. Fiye da shekaru 2000 babu wani mahaluki da ya ratsa ta cikin waɗannan dazuzzuka ya isa kogon Darul Iksina a raye. Saboda tsananin son da mahaifinka yake min ne ya saci jiki ba tare da na sani ba. Ya nemi taimako a wajen bokaye, ya tafi zuwa kogon Darul Iksina domin samo min magani. Sai wasiƙarsa kawai na samu a kan gado a cikin ɗakina, yana mai ban mun bayani akan cewa shi fa ya tafi kogon Darul Iksina domin nemo min magani, amma ba shi da tabbacin zai yi nasara har ya dawo mu sake saduwa. Wasiyarsa a gare ni ita ce na kula da duk abin da zan haifa, walau mace ko namiji, kuma na sallama rayuwata domin kare abin da zan haifa. Saboda fatansa kawai shine idan ɗana ko ‘yata suka girma na ba su labarinsa da irin tsananin soyayyar da ke tsakaninmu. Har yau har gobe tunda mahaifinka ya tafi kogon Darul Iksina ban ji ɗuriyarsa ba. A duk sa'ad da na buɗe akwatinsa na ga irin suturinsa, sai na fashe da matsanancin kuka. Wannan shine dalilin da ya sa na sallama rayuwata Don kare taka tun kana yaro ƙarami, domin na cika umarnin wasiyar mijina. Lokacin da mahaifiyar Imran ta gama bashi wannan labari, sai sake fashewa da kuka ya ƙanƙame ta ƙirjinsa yana mai cewa, ya ke ummina, ki sani cewa san da nake miki a yanzu ya ninka wanda mahaifina ke yi miki sau dubu. Saboda haka ina tabbatar miki da cewa komai daɗewa sai na ida abin da mahaifina ya kasa. Lalle ni ne zan samo miki maganin cutarki a can kogon Darul Iksina. Tabbas mutuwa ba za ta raba mu ba face na ga ranar da kika miƙe tsaye, kika taka ƙafafunki, kika cashe rawa a ranar bikin aurena. Daga yau na yi alƙawari ba zan yi soyayya ba kuma ba zan yi aure ba sai na samo miki wannan magani, kuma ba zan nemi mulki ko dukiya ba. Wannan shine abin da ya faru a shekarun baya tsakanin jarumi Imran da mahaifiyarsa. Ba tare da ɓata wani lokaci ba, Imran ya goya mahaifiyarsa a bayansa, sannan ya ɗauki jakar guzurinsa suka ɗunguma gaba ɗaya shi da su Boka Muzaffar. Suka je suka hau kan aljani Marhabul Zaurus. Shi kuma ya tashi da su sama, aka ci gaba da tafiya aka nufi birnin Farisa don zuwa gidan Gimbiya Zarina. Tunda aka fara wannan tafiya ya zama na cewa hankalin jarumi Imran akan mahaifiyarsa yake kawai, baya ci ko shan komai sai ta ci ta ƙoshi. Haka kuma baya iya yin bacci a duk sa'a da take bacci, sai dai ya sa ta a gaba yana kallon ta, yana kuma gadinta har sai ta farka daga baccin, sannan shi ma ya nasa. Kai ko tari ta yi sai ya tambaye ta ko tana buƙatar wani abu ne. Ganin yadda jarumi Imran ya damu a da mahaifiyarsa ya sa jaruma Shadira ta ji ya burge ta. Ai ko bata ankara ba sai ta ji lokaci guda ta kama da tsananin ƙaunarsa, don haka sai ta rinƙa yawan sata kallonsa. Shi ko da ya lura da halin da take ciki sai ya ɗaure fuska a gare ta. Al'amarin da ya matuƙar taya mata da hankali kenan, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya, domin bata taɓa yin soyayya ba. Yanzu gashi ta tsinci kanta a cikin kogin soyayya tsindin, kuma ga dukkan alamu wanda take so ɗin baya son ta. Abin da bata sani ba shi ma ya kamu da tsananin ƙaunarta. Amma da ya tuno da alƙawarin da ya ɗauka wa mahaifiyarsa, sai ga ya zama dole ya cire santa daga cikin zuciyarsa. Sai da suka shafe sa'a 7 suna tafiya a sama cikin sararin samaniya bisa aljani Marhabu Zaurus, sannan suka iso birnin Farisa. Take kuwa suka sauka a cikin wani ƙayataccen gidan sarauta. Ko da ganin wannan gidan sarauta sai su sarki Lafaru suka cika da tsananin mamaki, suka kama kalle-kalle tamkar mutanen ƙauye, domin ko a labari ba su taɓa jin gidan sarauta mai girma a ƙawatuwa ba kamar wannan. Ginin fadar gidan gaba ɗaya an yi shi ne da tubalin lu'u-lu'u, ba a tsarfa komai ba, kuma duk inda mutum zai taka a cikin gidan sai dai ya taka yaƙutu, babu wuri mai ƙasa. Komai ka gani na amfani, hatta kayan adon dawakai da zinare aka yi su. Duk inda mutum ya duba cikin gidan sai dai ya ga barori da kuyangi da dakaru suna ta hidima da kai kawo. Kafin su sarki Lafaru su sauka da kan aljani Marhabu Zaurus, sai kawai suka hango sarkin Faris da 'yar uwarsa Gimbiya Zarina sun taho gare su a cikin tsala ado na gaban kwatance, suna sanye da waɗansu korayen tufafi iri ɗaya. Abin da ya fara ɗaure su jarumi Imran kai shine ganin yadda sarkin Farisa da 'yar uwarsa Gimbiya Zarina suke matuƙar kama da juna. In ba dan ma sarkin Farisa ya kasance ɗa namiji ba, da sai mutum ya ce Hassana da Usaina ne. Sarkin Farisa da Gimbiya Zarina suka tunkaro inda su jarumi Imran suke, fuskokinsu cike da annuri, suna ta murmushi kamar waɗanda aka yi wa bishara da samun mulkin duniya. Tsananin kyawun Gimbiya Zarina ne ya fara imota sarki Lafaru. Ya ajiye zuciya sannan ya ce a cikin zuciyarsa, "Oh, hakika duniya da faɗi take, kuma abin cikin ta yawa gare shi. Tabbas wanda bai yi tafiya ba bai more kallo ba. Tunda muka fara wannan tafiya, duk inda muka riski mace mai kyau da mun ƙara gaba sai muga wacce tafi ta. To wai shin yaya kyawun Gimbiya Ramlatu Siyam zai kasance akan kyawun waɗannan mata da nake haɗuwa da su yanzu? Ashe ko idan har na auri Gimbiya Ramlatu Siyam, na fi kowa samun matsayi a duniya." A daidai lokacin da sarki Lafaru ke wannan zancen zuci ne su Gimbiya Zarina suka iso dab da su. Ko da Zarina ta haɗa idanu da jarumi Imran, Sai ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi saboda kwarjininsa da kuma kyawunsa. Don haka sai ta sauri ta kau da kanta gabarin kallonsa. Ta dubi jaruma Shadira da Lumaira, matar Sadauki Haiman, bisa mamaki. Sai ta ji ta kamu da kishi a kansu, duk da cewa ta san ta fi su kyau nesa ba kusa ba. Cikin matuƙar farin ciki Zarina ta yi wa Boka Muzaffar barka da zuwa, ta ce, "Lale marhaban da babban boka mai share mana hawayenmu. Kai sani cewa tun jiya ni da ɗan uwana ba mu rintsa ba saboda farin ciki da ɗokin zuwanku bisa wannan gagarumar tafiya da ke gabanmu. Don haka tuni mun gama kintsawa, sai tafiya kawai." Cikin murmushi Boka Muzaffar ya dubi Gimbiya Zarina ya ce, "An gaishe ki ya mai ilimin daji. Ke ce kika san dabbobin daji da dukkan sharrinsu, kuma ke ce sarauniyar mafarauta ta duniya. Ina mai sanar da ke cewa abokan tafiya sun haɗu, saura mutum ɗaya jal, kuma ba wani ba ne face Sadauki Shaharan Ibn Lawar na birnin Hail Salas, kuma ma'abocin gudu. Yanzu sai ku zo mu harama domin mu isa can birnin Hail Salas kafin dare yi mana." Da jin haka sai kowa ya hau kan aljani Marhabar Zauros ya zauna, shi kuwa sai ya buɗe fuka-fukansa ya sama, yana mai tsala azababban gudu a cikin gajimare, yana keta gizagizai tamkar gudun tauraruwa mai wutsiya. Aiko a cikin sa'a 3 kacal suka iso birnin Haile Salas, suka sauka a ƙofar gidan Sadauki Shaharan. Da saukarsu suka ga Sadauki Shaharan zaune a gaban dokin nan nasa wanda yake gasa gudu da shi. Dokin na durƙushe bisa kan kafafunsa. Ko da Sadauki Shaharan ya arba da su Boka Muzaffar, sai ya cika da tsananin farin ciki, ya ruga da sauri ya tarbi Boka Muzaffar, suka rungume juna. Shaharan ya janye jikinsa daga cikin na Boka Muzaffar, sannan ya dubi su Sarki Lafari da ke zaune akan aljani Marhabar Dawus. Nan take kuma ya haɗa idanu da Gimbiya Zarina. Kawai sai ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Bai san sa'ad da ya mata murmushi ba. Ita kuwa sai ta haɗe fuska ta kau da kai ga barin kallonsa. Ta dubi jarumi Imran, shi ma sai ya haɗe mata fuska ya sunkuyar da kansa ƙasa. Shaharan ya juye fuskanci Boka Muzaffar ya ce, "Ga dukkan alamu abokan tafiya sun gama haɗuwa." Boka Muzaffar ya murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, dama kai kaɗai ne ka rage, don haka sai ka zo mu tafi kawai." Shaharan ya dubi Boka Muzaffar cikin damuwa, sannan ya nuni zuwa ga dokinsa ya ce, "Yanzu ya zame da wannan doki nawa har mu ɗauke shi mu ɗora shi akan aljanun nan naka?" Ko da jin wannan tambaya sai Boka Muzaffar ya murmushi. Ba tare da ya ƙara cewa komai ba, sai kawai ya nufi inda dokin yake. Da zuwa sai ya sa hannayensa biyu ya cicciɓo dokin tamkar ya ɗauki buhun harawa. Ya je ya ɗora shi akan aljani Marhabar Zaurus, shi ma ya zauna. Ko da ganin irin sadaukantaka ta Boka Muzaffar, sai kowa ya cika da mamaki. Bisa ganin cewa ya amfani ne da tsagwaron ƙarfin dantsansa, ba wai ƙarfin sihirinsa ba. Ba tare da ɓata lokaci ba shi ma Sadauki Shaharan ya zauna akan aljani Marhabar Zaurus. Nan take ya sake buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ya luluka a cikin gajimare. Babu abin da zai ba mutum mamaki face yadda aljani Marhabar Zaurus ya iya ɗaukan mutane har wajen su 11 da kuma doki guda, amma kamar bai ɗauki komai ba yake jin kansa saboda girmansa da kuma ƙarfin dantsansa. Sai da suka shafe sa'a 4 suna tafiya a sararin samaniya, da yanzu bai ce uffan ba. A wannan lokaci Lumaira ta ɗora kanta akan cinyar mijinta Sadauki Haiman, suna yi wa junansu wasa da gashin kai. Shadira na rungume da ɗan uwanta yaro Masnur, yana bacci akan cinyarta, ta ƙura masa idanu kawai tana murmushi. Shi kuwa jarumi Imran ya kwanta akan kafaɗan mahaifiyarsa, tana gyara dogon gashin kansa tana ɗaure shi a baya saboda yawansa da santsinsa. Gimbiya Zarina da ɗan uwanta Sarkin Farisa kuwa sun lulluɓa cikin mayafi guda sakamakon iskar da ke kaɗa suturin jikinsu marasa nauyi kamar ana hura balo. Shi kuwa Sadauki Shaharan yana zaune dab da dokinsa, yana shafa wuyan dokin kuma yana sata kallon Gimbiya Zarina. Da ga za ta juya su haɗa ido sai ya sauri ya kau da kai. Ana cikin wannan hali ne kwatsam sai hadari ya haɗu, aka fara wata irin iska mai sanyi sosai gami da walƙiya da tsawa mai firgitarwa, wacce ta sa yaro Masnur ya farka daga bacci a firgice. Ko daga nan haka sai Boka Muzaffar ya ce da aljani Marhabu Zaurus ya musu rumfa. Nan take Marhabu Zaurus ya lulluɓe su da biyu daga cikin fuka-fukansa tamkar an kifa ƙwarya a ƙasa.
Take suka daina jin sanyi kuma suka tsira daga barazanar sakkowar ruwan sama da ta tsawa wacce ka iya musu lahani. Duk da cewa aljani Marhabu Zorus ya kife su rub da fuka-fukansa, ba su tsinci kansu a cikin duhu ba, domin Boka Muzaffar ya samu musu da hasken tsafi. Sarki Lafaru na zaune gefe ɗaya kusa da Boka Muzaffar, ya yi tagumi yana tunani da zulumi. Ko da Boka Muzaffar ya gan shi a cikin wannan hali, sai ya kamu da tsananin tausayinsa. Saboda haka sai ya tashi ya matso dab da shi ya zauna suka fuskanci juna. Boka Muzaffar ya dubi Lafaru ya ce, ya kai wannan sarki, wai shin tunanin me kake yi ne haka mai zurfi? Sa'ad da sarki Lafaru ya ji wannan tambaya, sai ya kawo goron numfashi ya ajiye, sannan ya ce, ya kai wannan sadaukin boka mai ban al'ajabi, kai sani cewa halin yanzu babu abin da nake tunani da zulumi face halin da birni na ke ciki da kuma abin da zai faru nan gaba. Idan kwanaki 40 suka cika, sarki Nurbas ya zo da dakarunsa na yaƙi domin ya rushe mulki na, ya haye kan karagata. Ko da jin wannan batu sai Boka Muzaffar ya bushe da dariya, sannan ya ce, ya kai Lafaro, ka kwantar da hankalinka tunda kana tare da ni. Na yi maka alƙawarin cewar har mu je kogon Darul Iksina mu dawo, babu abin da zai taɓa mulkinka da dukiyarka da ka baro a can birninka, domin wannan halifa naka da muka bari zai iya tafiyar da kowa da komai, hatta matarka Kusharlis wacce ke ƙoƙarin ganin bayanka, ita da ɗan da ta haifa maka. Yanzu bari na nuna maka halin da birninka ke ciki. Nan take Boka Muzaffar